Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake yi wa Tecno Pop 6 model BE7 hard reset, ma'ana bypass. Kuma bayan mun yi bidiyo akan yadda ake mata bypass, wato hard reset, insha Allahu rabbi za mu yi kuma bidiyo akan yadda ake cire mata Google account. Don haka kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa
To ba tare da ɓata lokaci ba, yadda ake yi wa Tecno Pop 6 model BE7 hard reset, da farko za ka fara kashe wayar tukuna. Bayan wayar ta mutu, yadda za ka gane ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. Bayan wayar ta mutu, za ka danne power ɗin nan nata, makunninta na kunna da kuma volume ɗinta na ƙaro ƙara kamar haka a lokaci guda a tare. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka yi amfani da volume ɗinta na ƙaro ƙara, sai ka janyo ta zuwa kan recovery mode ɗin nan. Tana zuwa kan recovery mode, sai ka danna volume ɗinta na rage ƙara domin ka shiga. To za ka jira ta ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka yi amfani da power ɗinta da kuma volume ɗinta na ƙaro ƙara, kana taɓa su a tare kamar haka. To tana kawo ka fuska kamar haka, za ka yi amfani da volume ɗinta na rage ƙara, ka janyo ta zuwa kan wipe data factory reset ɗin nan. Tana zuwa kan wipe data factory reset ɗin nan, sai ka taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta na kunna, ka shiga. Sai ka sake taɓa volume ɗinta na rage ƙara, ka janyo ta zuwa kan factory data reset, sai ka sake taɓa power ɗinta. To gashi nan tana wiping data, formatting data, sai ka jira ta ta kawo zuwa fuskar ta gaba. To tana sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, ga ta nan tana kan reboot system now. To ba abin da za ka yi sai ka taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta na kunna, ka shiga. To za ka jira ta na ɗan wani lokaci, za ta kashe kanta, za kuma ta kunna kanta, za ta yi searching na ɗan wani lokaci, wacce takan yi minti 2, wacce kuma takan yi minti 3 har ma zuwa minti 5. Sai ka jira ta ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba. Kar ka yi tunanin ko ta lalace ne ko ta samu wata matsala, saboda jinkirin da za ta yi kafin ta kawo mu zuwa fuska ta gaba. To da zarar ta kawo ka zuwa wannan fuskar, ka gama yi mata yadda ake yi mata bypass kenan. Yanzu saura yadda ake cire mata Google account ko kuma security, ma'ana yadda ake cire mata Google account. Tun daga wannan kwaɗon a nan sama ya nuna tana da Google account kenan. To yanzu sai ku biyo mu don ganin yadda ake cire mata Google account.